Wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 37. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu, annabi mu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin Wannan ce ƙaddarar mu. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda gaba ɗaya ta maida hankalin ta kan ƙofar da ta fi zaton cewa ta nan ƙamshinsa ke shigowa, har sanda ma ya ƙarasa shigowa gaba ɗaya cikin natsuwa yake takowa cike da fuskar kamala. Fuskar shi ta ƙara yin haske ko sosai, komai na jikinsa ya zama cas daidai da jikin shi. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan mai kyau babu ma yadda za a yi ma ya shigo waje baka ji ma ya burge ka ba. A hankali zuciyarta ta amsa, ta shiga tsalle da dokawar da ta saba na babu gaira babu dalili. Kai tsaye gurin Malik ya yi masa, ya miƙa masa hannuwa suka gaisa a lokacin. Babana, ni ya kamata ka soma gaishewa da iya yi, ka wani gaishe da wannan ƙaton tulelen banza. Ta ƙarasa magana tana dariya. Ya ɗan kalle ta yana hararanta alaman kar ta dame shi da surutu. Amar da ke zaune da kusa da Sadam suka haɗa baki gurin gaishe da shi, a hankali ya motsa bakinsa ya amsa. Sauran ma suka yi ƙoƙarin gaishe shi, duk ya biya ɗaga musu hannuwa, shi bai san dalili ba, yawan gaisuwa na damunsa, asali ma yana cikin abun da ke ƙona masa rai ai ta gaisuwa. Shi yasa lokacin da suke yara yakan ji haushin Raihan da Usman saboda son gaisuwarsu ta yi yawa. Kowa suka gani sai sun gaisar da shi, barin ma Usman. Lokacin da suka girma kuwa raba hanya ma yake da su, dan idan ma suka dinga gaishe da mutane sai ya ji kamar ƙwaƙwalwar kansa zai yi menene. Yakan ce, wai ku kan ba kwa gajiya da gaisuwa ne? Usman ne ke bashi amsa, mutane rahama ne fa Ma'aruf. Mutane na kallon mu sai mu wuce ba mu gaishe su ba, gaskiya ni ba zan iya ba. Kuma ma dai ni idan ana gadon gaisuwa na yi a gurin dangina, don ko aljani za mu iya gaisawa da shi. Inna da ke zaune ta bushe da dariya a lokacin saboda ganin yadda ya amsa musu. Ba dai kun iya zagewa gurin gaishe shi ba, ai gashi nan. Har da ma wani kayar da murya, maganin ku kenan, gashi nan ya gwale ku. Ni da nake son gaisuwa ai ba kwa gaishe ni ko? Suka zumburo baki gaba suna tashi ɗaya bayan ɗaya har da Minal. Ummita kuwa tunda ta juyar da kanta gefe bata sake duban inda yake ba. A ranta ta ce ba zan yi asarar bakina ba, ko ma na gaishe shi ma ba amsawa zai yi ba. Shi kuwa magana yake son yi mata ya ji ko tana da buƙatar wani abu, amma ya kasa buɗe bakinsa, sai dai sosai zuciyarsa ke dokowa kamar ma za ta fasa ƙirjinsa ta fito. Kuɗi masu yawa ya ciro a cikin aljihunsa ya ba wa Inna, yana miƙewa tare da ɗaukar wayoyinsa. Me za a yi da su? Innan ta tambaye shi tana dubansa. Ki ajiye a gurinki idan kuna buƙatar wani abu. Sarai ta fahimci manufarsa, amma sai ta ce su waye kenan? Ya tsare ta da manyan idanuwan shi yana kallon ta ba tare da ya ce mata komai ba. Ka tsare ni da waɗannan idanuwan naka, dole na tambayi kuɗin mene, dan ma ban gane abin da za a yi da su ba. Ya ja tsaki yana ɗaga mata hannuwa. Hajiya Inna, matsala gare ki wallahi. Kin san abin da nake nufi, amma dan neman magana sai kin ɓata mutane rai ko? Kai kuma sarkin zuciya ba, daga tambaya zaka haye ya komin? Ba kamar zaka cinye ni, ai ba ni na ka zo mun ba ko? Shikenan, ya isa, ki haƙuri. Kai, ni fa da wasa nake maka fa, taya ma uba ma zai ba wa ‘yarsa haƙuri? Duk na fahimce ka sarai, kamar yadda ma ka faɗa, Allah ya amfana. A ranta ta ce da yanzu gurin uwarta za a yi ta kai waɗannan maƙudan kuɗaɗen dalilin bayan cikin, har ma da alkhairi za su dinga samu a wannan dalilin cikin. Ya ɗan saci kallon Ummita, jin ta ƙi gaishe shi sannan ta ƙi yadda ta kalli inda yake tun a lokacin farko da yi masa da ta yi masa bata sake yi ba, har da ma san da ya miƙe zai fita. Hakan kuwa ya yi wa Inna daɗi, don a gaskiya ita ba ta son wannan haɗin na Ma'aruf da Ummita. Gara dai idan Allah ya sauke ta lafiya ta yi aurenta wani gurin daban, shi ma ya yi nashi daban, don idan aka yi auren nan za a dinga jin muryarta, don ba za ta yadda a bautar mata da shi ba. Bai kamata ma ba za ta yadda ba a dinga yi mata ɗauki ɗaiɗai ba. Ya za a ce ana yi mata ɗauki ɗaiɗai a cikin zuriya ana amfani da su? Wallahi to ita kan ba za ta amince ba. Wannan ma kwata-kwata ma wannan labari ne fa, ba ta fa yadda ba fa. Wayarsa ce ta ɗauki ƙara a lokacin da yake zaune a ofis, sanye cikin black suit da farar riga a ciki, yana zuba wani irin ƙamshi mai ratsa zuciya. Gabansa system ne a kai makeken tebul, yana tura saƙonni. Sharewa ya ƙi ɗauka, ya tattara gaba ɗaya hankalinsa gurin abin da ke, har sai da ma da wani kiran ya sake shigowa ya lalubo wayar ya danna ya manna ta a kunnen shi tare da yin magana. Hello habibi, good morning.
Lumshe idanuwan shi yana sauke nan nauyin ajiyar zuciya, sannan ya ce, "Morning dear, ya kike? Ya jikin Hajiya? Fatan ta samu sauƙi ko?" "Alhamdulillah, ta samu sauƙi sosai. Ya ƙarin haƙuri, Allah yi masa rahama." "Amin. Ya Allah, na gode sosai da kulawa." A yanzu babu furucin da yake jin daɗinsa kamar in an yi ma Raihan ɗinsa addu'a. Shiru suka yi su duka, yana ci gaba da aikinsa ba tare da ya sake ce mata komai ba. Can ta ji shirun nashi ya yi yawa, ta duba ta ga still da yana kan layi. Mai da wayar kunnenta ta yi tana tunanin maganar da ta bugo ta yi masa. Ƙwaƙwalwarta ce ta shiga shawagi, ta yi masa maganar koko ta fasa, don ta san halinsa, abu kaɗan ke hasala shi har ya nemi birkice mata. Daga ƙarshe ta rasa yadda za ta shawo kan shi. Ko kuma mu ce in ya firgice mata, daga ƙarshe ta rasa ya za ta yi ta shawo kansa. Lumshe idanuwanta ta tana jin wani irin fargaba da addu'ar Allah ya sa zance da ta ji ya zamo ƙarya ne. Gyaran murya da ta ji yayi ne yasa ta ce, "Habib, Habibi, ina son magana ne da kai, amma zuciyata na cike da jin tsoro da fargaba." Ta yi magana tana yin shiru domin da jin abin da zai ce bayan ya ji ita abin da ta ce. Ina jin ki, me ke saka ki a cikin fargaba? Wannan magana da yi ne ma ya bata ƙwarin gwiwa. Amma dama na ce na tambaye ka ne, da gaske zaka aure Ummita bayan ta haihu? Ya yi shiru na saƙon 2, sannan ya ture system ɗin gaban shi, ya miƙe, ya zira hannuwansa ɗaya cikin wandonsa. Yana cizon lips ɗinsa na ƙasa, yana jin wani irin daɗi da bai san ko na meye ba yana ratsa sassar jikinsa. "Da farko dai, wanda ya faɗa miki haka bai faɗa miki ƙarya ba. Kenan gaskiya ne za ka haɗa mu tare?" Ta faɗa hankali a matuƙar hankalinta yana tashe. Tana da ƙirjinta a lokacin. "Amma me yasa za a yi min haka saboda Allah, bayan daga ni sai kai kawai na tsara rayuwata?" "Sai ki canza ki maida shi mu uku ko? Wannan ce ƙaddarar mu, Suhaima." Ni kaina ban tsammaci faruwar hakan ba. Lokacin da Raihan yake furta hakan gare ni, zuciyata bata amince da hakan ba. Hakan ne ma zai faru. Zuciyarka ta ci gaba da ƙin rashin amincewa a hakan. Hakan ne nake son ya kasance, zuciyarka ta daina karɓa ko kuma ta daina jin cewa hakan zai faru. Ina son yadda ta tsaro cewar ba za ta amince ba ko bata amince ba, ta ci gaba tafiya a bata amince ba. Domin ba zan iya sharing ɗinka da kowace mace ba, don ni kaɗai aka halicce ka, ba zan iya rayuwa da kai kana rayuwa da wata ba. Tsaki ya ja yana sauƙi numfashi. "Wannan tsarin ki ne kenan, ba tsarin Ma'aruf ba. Tsarin Ma'aruf shine yayi wa iyayensa biyayya. Kina tunanin ko da babu wasihar Raihan, iyayenmu ba za su isa su ce na yi abu na yi ba? Ko kina tunanin cewa iyayena za su ce ga abin da zan yi, ni kuma na tsallake umarninsu ne? Bari ki ji na faɗa miki, ko a halin yanzu suka ce na barki na auri Pat Lion ita kaɗai, duk yadda nake son ki Suhaima, zan barki. Bari kuma na bari kuma na har abada. Na zauna da Pat Lion, ko da kuwa zan rayu a cikin tsananin baƙin ciki. Ni ɗin zaka bari? Bari kuma na har abada, Habibi? Wace ce ke? Ke ɗin ba komai bace a gare ni akan umarnin iyayena. Ina son su fiye da komai a rayuwata. Ba zan iya haɗa su da kowa da komai ba. Don haka ki kama kanki, kar ki ɗauki sanki yayi min kamun da zan iya bijire umarnin iyayena ne. Kin ji ko? Dan ma Allah ya taimake ki wahala da ku uku, dan Allah ya taƙaita miki wahala, da ku uku ma za ku yi rayuwa da ni kuma ku yi sharing ɗina. Tun a inda kike yanzu kin sauya tunanin zama ke kaɗai ko? Idan ma kika yi jinkirin dawowa, zan iya haƙura da ke." Wayyo Allah, wayyo Allah zuciyata. Ta dafe daidai saitin zuciyarta da ta ji tana dokawa da wani irin sauri, muryarta a sanye ta ce, "Yanzu dai dole sai ka aure ta kenan? Idan na aure ta, za ki fasa aure na ne?" Shi ma ya tambaye ta zuciyarsa a dake. "Ba zan fasa aurenka ba saboda ina son ka. Na ɗauka ma za ki haƙura ai." "Ka daina cewa kana so na, Habibi, don son da kake min baya hana ka faɗa min abun da ka ga dama. Masoya su ne suna kiyaye ɓacin ran junansu, amma kai kullum cikin ɓata min rai kake. Ba ka shakka ko fargaban faɗa min abun da ya fito daga bakinka, ko da kuwa ruhina zai yi baƙi. Na daina yadda da kalmar ta soyayya." Ta ƙarashe magana tana kuka a daidai lokacin da ya baro gurin window da yake tsaye, ya dawo gurin doguwar kujera mai zaman mutum uku ya zauna yana sauraron kukan da ta fashe masa da shi. "Kina ɓata min lokaci da wannan kukan naki, gashi aiki ne a zube a ofis ɗin nan."
Sosai ta dinga masa kuka, so take ya bata haƙuri ko rarrashinta, amma ya ƙi, ya ci gaba da karkaɗa kafansa kawai ɗaya yana cizon lips ɗinsa na ƙasa. Lumshe idanuwansa ya ci gaba da sauraron kukan nata cikin ɓacin rai haɗe da bakin ciki ta ce, "Amma nawa auren za a fara ɗaurawa kamun nan ko? Idan kin dawo akan lokaci ba, idan kuma baki dawo ba har ta gama iddar aka tabbatar da ba ta ɗauke da cikin Raihan, wanda ba ma fatan haka. Nata za a fara ɗaurawa, shi yasa ya rage naki da ki dawo da wuri da kar ki dawo da wuri duka." Yana gama faɗar haka ya katse kiran yana jan dogon tsaki. "Aikin banza," ya furta yana furzar da iska daga cikin bakin shi. Zubewa ta yi a gurin tana mai kife kanta kan gwiwowinta tana kuka. Wani irin baƙin ciki take ji a zuciyarta. Ashe dama Ma'aruf ba son ta yake ba, duk zaƙin baki kawai yake mata a banza da wofi. Tabbas ta san da yana ƙaunarta da ba zai zage ya dinga farfaɗa mata duk abin da ya ga dama ba, tunda dai ya san jinyan mahaifiyarta ta tafi. Ita yanzu baƙin ciki bai wuce Ummita da zai haɗa su tare ba. Yarinyar da kyawunta ya shahara tana da matuƙar kyan da Ma'aruf zai iya juya mata baya. Za ta so ta yi rayuwarta daga ita sai shi. Tana tsananin son shi. Ta ina za ta fara sharing ɗinsa da wata? A yadda take kallonsa ta san zai shayar da ita daɗi a rayuwar aurensu. Wani kuka ta sake fashewa da shi, don dole na tashi tsaye, ba zan yadda ya haɗa ni da wannan yarinyar mai siffar aljanu ba. Ta miƙe ta shiga kai kawo a gurin tana neman mafita, don dole ta san abun yi kafin lokaci ya ƙure mata. Tana wannan tunanin zuciyarta tana ta sambatu. Antita da ta zo duba jikin mahaifiyar tasu ta ƙaraso inda take ma ta dafa kafaɗarta. "Ke, ke, me ke damun ki? Ke da wa kike wannan sambatun haka ke kaɗai?" Ta juyo da sauri idanuwanta cike da hawaye tana dubanta. Kawai sai ta ƙara rushe mata da wani sabon kuka, ta rungume ta a jikinta. "Na shiga uku yayarmu," da yake haka suke kiranta da shi. "Na shiga uku yayarmu, na shiga uku. Iyayen Ma'aruf ne za su bashi matar ɗan uwansa da ya rasu watannin baya." "To shine zaki wani zauna kina kuka akan wannan? Me abun kuka banda ma abunki? Maza ki share hawayen idanuwanki. Wannan ai matsala ce mai sauƙi. Ko matan duniya suka aura masa fitar da su ba zai gagara ba. Ki bari a yi auren, zan san abun yi, kin ji? Yauwa yayarmu, na gode sosai, Allah ya bar mana ke. Na san muddin ina da ke ba zan yi kuka ba." Ta shafa bayanta tana rarrashinta, rarrashinta sosai take tana bata baki. Rayuwa take ta ƙi ta yi wa Ummita daɗi ba. Kullum za ta kasance cikin farin ciki a cikin mutane, amma da zaran ta kaɗaita kanta sai damuwarta ta dawo sabo. Da zarar ta rumtse idanuwanta Raihan da Ma'aruf take gani yana miƙa mata hannuwan Ma'aruf. Da zaran bacci ya yi nasarar sace ta, mafarki ne zai dinga gudana a cikin baccinta. Ga ta tare da Ma'aruf suna kwance guri ɗaya, yana aika mata da saƙonni haɗe da shafa gadon bayanta, muramuran ake nuna mata rayuwa da shi. Idan ta farka kuwa ba ta sake komawa barci har assalatu. Dan da haka zazzaɓin dare ya zame mata abokin rayuwa. Yau dai zazzaɓin ya fi na kowane lokaci tsanani. A cikin bacci Minal ta farka sakamakon ɗumin jikin da ya addabi fatar jikinta. Ta miƙe zaune ta tsura mata idanuwa tana kallon ta. "Baki da lafiya ne?" Ta kaɗa mata kai alaman eh. Muryar ta can ƙasa ta ce, "Amma kar ki damu, kafin wayewar gari zan ji sauƙi, kullum haka nake fama. Buɗe durowar can ki ɗauko min magani na." Minal ta sauka tare da ɗauko mata farar roba mai ɗauke da maganin ta ɗauka. Ta je ta ɗauko mata ruwan roba da ke ajiye akan bedside. Ta taimaka ta miƙa mata daidai tana zaune tare da jingine mata filo tana yi mata sannu, sannan ta buɗe robar ruwa na magani ta fito da magani ƙwaya biyu ta saka mata a baki, ta ɗauko ruwa ta ƙara bata ta kora da shi. Daren ranar zaune suka kwana, Ummita ta hana a faɗa wa mama. Aiko washe gari tun da asuban fari suka nufi asibiti da ita. Dr. Hussein yana tsaye a kanta tare da wasu likitoci suna duba ta. Hankalin kowa ya tashi sosai saboda ganin yadda numfashinta yake sama-sama. Tsoro mai tsanani ne ya mamaye zukatan waɗannan dangi da ke tsakanin wanda suke tsananin son junansu. Hajiya Sauda ita ce kan gaba domin gaba ɗaya tunaninta ya tafi ne akan Ummita na ɗauke da cikin Raihan ne. Bayan likitoci sun gama duba ta suka fito ɗaya bayan ɗaya, suka bar Dr. Hussein tsaye ya ci gaba da bata kulawa. Zaune Ma'aruf yake a gabanta tare da tsura mata idanuwa yana kallon ta kamar zai cinye ta ɗanye. Yayin da zuciyarsa ke wani irin tsalle da farfasa, shi kaɗai ya san halin da yake ciki. Ya rasa me ke damunta, ya gaji da waɗannan Ƙananun cututtukan nata, kullum ciwo ciwo. Kullum idan ya kalli iyayenta sai ya ji tausayin su tare da faɗuwar gaba. Jin idanuwan shi a jikinta yasa ta kawar da fuskarta yadda ba za ta kalle shi ba. Me yasa kike son ɓoye abun da ke damun ki? Me yasa kike munafurtar iyayenki? Ki duba lamarin mahaifiyarki, ki duba irin soyayyarta. Ki duba soyayyarta. Ki duba irin soyayyarta ta iyaye ga ɗansu, bare ke da kika kasance tilo ga mahaifiyarki. Ko dan soyayyar da su ya kamata ki kwantar da hankalinki, kullum cikin addu'a suke miki. Ya ƙarasa magana yana kallon likita da ya riƙo tsintsiyar hannunta domin dai ƙara mata drip. Bata fahimci komai da Maruf yake son ya faɗa mata ba, saboda a tunaninta ba da ita yake ba. Duk da zuciyarta ta san da ita yake tunani. Daga ita shi sai shi ne sai likita a ɗakin, babu kowa. Hankalinta ta tattara gurin doctor, ta san duk ya ji bayanin Ma'aruf, amma ba za ta so ya yi masa wata magana ba. Muryar ta can ƙasa ta ce, "Doctor, ka taimaka kar ka shaida musu komai, ina tausaya musu, ka yi min alƙawarin ba za ka sanar da su komai ba, ka ji?" Duk maganar ta a cikin kunnen shi da zuciyarsa suke sauka. Shi yasa lokacin da likitan ya fita ya bi bayan shi da sauri, ta rumtse idanuwanta, wasu sabbin hawaye na gangaro mata a lokacin, domin gaba ɗaya tsoro da fargaba ya kama ta na cewar shikenan asirinta ya tonu, za a sanar da su halin da ita kanta take ciki. Yana zaune yana fuskantar Dr. Hussein cikin sarewa. Shiru ofis ɗin, baka jin sautin komai sai na sanyin AC da ke aiki, yayin da Dr. Hussein ɗin yake faman jujjuya fayil ɗin da ke hannunsa. "Likita, ka taimaka ka sanar mana da abun da ke damunta, ba ma son mu rasa ta kamar yadda muka rasa Raihan." Muryar Ma'aruf ta ratsa kunnuwan likita wanda kana ji ka san cike yake da ruɗani da tashin hankali tattare da fargaba. Fayil ɗin hannunsa ya miƙa masa cikin rashin sanin abun yi. "Me zan yi da wannan, doctor?" Ya faɗa yana tsurawa doctor idanuwan shi da suka canza kala zuwa ja tsabar tashin hankali. Ko bai faɗa masa ba ya san wata sabuwar ibtila'i ne za ta same su. Shiru doctor yayi na ɗan wani lokaci yana jujjuya biron da ke riƙe a hannunsa. "Wannan sakamakon gwaje-gwaje da muka yi mata ne na bincikenmu ya nuna mana." "Me ke damunta, likita?" Dr. Sen ya yi shiru yana rubuce-rubuce akan fayil ɗin wasu. "Ka yi shiru doctor, ka yi min magana mana, ko ciki gare ta?" Dr. Sen ya yi murmushi yana girgiza masa kai tare da ci gaba da rubuce-rubuce da yake, kana ya ce, "Ba ciki ba ne, sai dai a zahirin gaskiya tana tattare da damuwa mai tsananin yawan da zai iya ma zuciyarta illa. Tana buƙatar hutu sosai kamar yadda muka shaida muku a tun farko. A yanzu dai ta samu toshewar zuciya. Jijiyoyin da ke gudanar da jini wani daga ciki ya yi blocking. Ma'ana jini ya daskare, kwata-kwata jini baya gudana yadda ya kamata. Shi yasa wani lokacin take jin zuciyarta bata bugawa yadda ya kamata. Da haka zuciyarta za ta dinga ƙoƙarin tsayawa har ma ta daina aiki gaba ɗaya, matuƙar aka bar damuwa yana tattare da ita. A hankali yanzu zuciyarta ba ta tsayawa, amma matuƙar wanda ya blocking bai buɗe ba, za a ta iya samun matsala babba saboda shock ɗin da ta yi ta samu lokaci zuwa shock ɗin da ta samu lokaci zuwa lokaci. Don Allah a dinga kulawa da ita, ana kiyaye duk wani abu da zai haifar mata da damuwa. Idan tana samun damuwa, zuciyarta za ta dinga rawa, jikinta zai dinga rawa, ƙafafuwanta da hannuwanta su ma za su dinga failing. Duk waɗannan abubuwan suna cikin illar ciwon zuciya. Ita zuciyarta idan ta taɓu tana da hatsari sosai wanda dole ne sai an kiyaye an sa ido. Zuciya duk lokacin da ta samu matsala, to gabaki ɗaya komai na mutum zai iya samun matsala." Nan nauyin ajiyan zuciya Ma'aruf ɗin ya sauke, sannan ya maida idanuwan shi ga fayil ɗin da ke riƙe a hannunsa yana sauke numfashi. Duk yadda yake ɗauki jin matsalar ta sai da ya ji jikinsa ya yi sanyi, saboda shi kanshi kallon mai ɗauke da ciki yake mata saboda irin rashin lafiyar da take wacce tafi ta lokutan baya. Don wani lokacin yakan ji tana faɗa wa mama tana jin kasala, sannan yakan jikinta na rawa, haka ma zuciyarta na rawa. Ashe duk cikin gigitan mutuwar Raihan ne. Gumi ne ya gama wanke masa jiki sharkaf a zaunen da yake gaban likita. Hakanan ya tsinci kanshi da jin wani irin baƙin ciki da faɗuwar gaba. Shi ɗin duk wahalar da yake yi a kanta ya ɗauka ciki gare ta, shi yasa yake ta lallaɓa ta, ashe ba ta ɗauke da komai. Ya Allah, ya furta a hankali. A halin yanzu babu abun da fi buƙata da muradi sama da ganin ta ɗauke da cikin Raihan.
Tausayin Hajiya Saudat da Inna ne ya kama shi a lokaci ɗaya, saboda yadda gaba ɗaya suka ɗaura zukatansu akan ciki ne da ita za ta haifa musu madadin Raihan. Shi kanshi da ka ce ciki gare ta zai fi kowa jin farin ciki ko? Abin da nake son faɗi kenan sai na gagara faɗi yayin da na dakata. So duka duka a nan wurin za mu dakata da ni da ku, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Na san ma kun yi haƙuri, musamman ma mutanen mu da masoyan mu. So mu da masoyan mu, ma'asalamun ku, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Wato wannan labarin mai suna Wannan Ce Ƙaddarar Mu, tare da kuma Inuwa Ɗaya da kuma Satar Fita. Musamman ma labarin Inuwa Ɗaya. Ku fa ji sunan labarin Inuwa Ɗaya. Inuwa ɗaya fa suke, amma abubuwan da suke faruwa a inuwa ɗayan nan ba zai ƙirgu ba. Ko da yake ai dama yawanci inuwa ɗayan ake, amma za ka samu ba kowa ke jin daɗin ta ba. A inuwa ɗaya suke, amma abubuwan da suke aikatawa a inuwar nan, ha. Kawai dai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Har kullum dai ni ne naku Sadiq Namiji One, shugaban bare bare.